بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 29 ga watan Jumadal Ula, yau ranar duban fari insha Allah, a shekara ta 1444 ta hijira, wadda ta yi daidai da 23 ga watan 12, shekara ta 222 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 240 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alaih. Muna cikin kitabun nikah. Yau za mu tashi babi na 364, babu irkha'is sutur. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب إرخاء الستور.
نعم. قال المؤلف رحمه الله: باب إرخاء الستور. المؤلف إمام مالك رحمة الله عليه يتي باب إرخاء الستور، باب سكن لابلي لابلاye. Irkha wato a saki labule, as-sutur jam'u sitr, shine labulen da ake rufe ƙofa da shi. Saboda ba kowane gida ne yake da ƙofa ba, amma ɗakuna akan yi musu labule don su suturce wanda yake ciki, wanda ake samun halwa da shi. Ma'anar irkha'us sutur, sakin labule, wato samun halwa, wato kaɗaituwa tsakanin ma'aurata. Yayin da aka samu kaɗaici tsakanin waɗanda aka ɗaura musu aure, to me yake hukuntawa? Wannan babin yana da alaƙa da babin da ya gabata na sadaki, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. Idan kuka yanka ma matan ku sadaki, idan kuka saki matanku tun kafin ku sadu da su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku sadu da su, ku shafe su, wa qad faradtum lahunna farida, alhali kun yanke musu sadaki, fa nisfu ma faradtum, to rabin abin da kuka yanke na sadaki ya tabbata a gare su, illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, sai dai in sun yi afuwa ko kuma wanda igiyar aure take hannunsa ya yi afuwa, wanda shine wannan ayar da ita muka kare karatun wancan mako. To wannan tana da alaƙa da shi irkha'us sutur, shine muhimmancinsa shine yake tabbatar da cewar an samu masis ɗin nan da Allah ya faɗa ko ba a samu masis ba. Almasis shine saduwa. Idan aka ɗaura aure, in aka samu saduwa tsakanin miji da mata, to ta ci sadaki gabaki ɗaya. Idan saki ya afku tsakanin miji da mata bayan an ɗaura aure amma ba a samu saduwa ba, to abin da ba ta ci sadaki gabaki ɗaya ba, rabi za a bata, dole a dawo ma da miji rabin sadaki. Sai dai idan su mazajen sun yi afuwa ko kuma idan su waliyan matar su sun yi afuwa. To kun ga kenan hukunci yana da alaƙa da me zai tabbatar da halin da mace za ta ci wannan rabin ko ba za ta ci shi ba. To kuma tunda abu ne wanda yake da'awa za ta iya zuwa, da'awa za ta iya zuwa da take komawa ya zuwa ga dukiya, ta ce tana buƙatar a bata sadakinta ga baki ɗaya, shi kuma ya ce a'a, ba za ki ci sadakinki ga baki ɗaya ba. Musamman idan ya zamanto sadakin da aka bayar abu ne mai kima, in an kashe dubunnai ko miliyoyi masu yawa a cikin sadaki, ita za ta so ta ci sadakin gaba ɗaya, shi kuma zai so duk yadda za a yi a ce bata ci gaba ɗaya ba idan aka samu saki. To shi yasa wannan matsalar take da muhimmanci, shi yasa malamai suka kulla babi a kanta, kamar da Imam Malik ya kulla wannan babin a kai, shine babu irkha'us sutur. Na'am. Kuma wato wannan sai ya zamanto shine musbala abin da malamai suke faɗa a cikin littafan fiqhu, wato suna faɗan irkha'us satr, wa ha huna irkha'u sitrin yughni an shahidi, kamar yanda Ibnu Asim yake faɗa a wannan, wato sakin labule yana wadatarwa ga barin shaida, wato kama a matsayin shaida yake.
Na'am. To kuma tunda magana ce ta dukiya, kun san aka yi rigima ta dukiya, shaida ɗaya da rantsuwa ita take tabbatar da haƙƙi. Rantsuwa tana zuwa. To shi yasa wannan dai in gaya muku muhimmancin da Imam Malik ya kulla wannan babin. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Malik, Ubaidullah ya ce haddathani Yahya, Yahya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib.
أن عمر بن الخطاب.
Cewa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab.
قضى في المرأة.
Ya yi hukunci akan mace.
إذا تزوجها الرجل.
Idan wato idan namiji ya aure ta.
أنه إذا أرخيت الستور.
Cewa idan urkhiyat sutur, idan aka saki labulaye.
فقد وجب الصداق.
To sadaki ya wajaba. Wannan hadisin kamar yadda kuka gani, wato Sa'id ibn al-Musayyib yana ruwaitowa daga Umar, ko?
نعم.
To kuma kun san Sa'id bai riski Sayyidina Umar ba. Amma wannan riwaya ce wadda take tana da shahidi. Ta shahara daga Sayyidina Umar. Mutanen Kufa, Mansur, Muhammad da Ibrahim duk sun ruwaito hadisin daga Umar. Haka zalika Yahya ibn Abi Kathir daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Thawban, shi ma ya ruwaito wannan. Saboda haka duk da wannan akwai inqita'i, akwai yankewa tsakanin Sa'id ibn Musayyib da Sayyidina Umar, tunda Sa'id a lokacin da Sayyidina Umar ya rasu yana ɗan ƙaramin yaro, an haife shi amma bai riski ya hankalci riwaya daga Sayyidina Umar ba. Saboda haka riwayarsa munqati'a ce. To amma hadisin ya ruwaito, wato an ruwaito shi daga Sayyidina Umar kuma ya zamanto mashhuri ne daga gare shi. To a nan kun ga haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi itlaqi cewa yayi hukunci. Haka Sayyidina Umar yayi hukunci cewa idan aka samu irkha'us sutur to mace ta ci sadaki. To a wannan mas'alar sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu sun ɗauki wannan hukuncin na Sayyidina Umar cewa idan dai aka samu kaɗaita tsakanin miji da mace, ko matar ta yi da'awa ko ba ta yi da'awa ba, ta ci sadaki, ta ci sadakin ta kamila. Wannan shine hukuncin Sayyidina Umar, kuma wannan shine mazhabar Imam Abu Hanifa. Mazhabar Malik kuwa, kamar yadda zai zo bayanin sa nan gaba, shi sai idan matar ta yi da'awa. Idan aka samu kaɗaita, sai mace ta je ta ce a bata sadakinta. Aka ce ta za a baki sadakinta? Ta ce ai ya kaɗaita da ni kuma ya sadu da ni. To babu wanda ya gansu. To wannan sakin labule da aka yi da kaɗaita shaida ce, shaida ce a gare ta. To tunda tana da shaida ɗaya, kuma Allah ya yi hukunci akan cewar wajen shaida, fastashidu shahidaini min rijalikum, ku nemi shaidar mazaje biyu, shaida biyu ake nema. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci akan duk abin da yake da alaka da dukiya, cewa qada bi shahidin wa yamin, yayi hukunci da shaida ɗaya da rantsuwa. To ita ta samu shaida ta cewa ya kaɗaita da ita, to ba za a ba ta sadakin ba yayin da ta yi da'awar, har sai kuma ta rantse. In ta rantse to sai a ba ta sadaki, amma ta riga ta samu shaida ɗaya. To wannan shine mazhabar Malik. To kun ga bambancin Malik da Abu Hanifa shine cewar ba wai daga zarar an samu kaɗaitar ba ne mace ta ci sadaki, sai in ta tashi ta yi da'awa ta ce a bata sadakinta, shi kuma yi inkari ya ce a'a, ai baki ci sadaki ba dan ban sadu da ke ba. To wannan kaɗaituwar da suka yi zai taimaka mata, shaida ne a gare ta cewa da'awarta da ta yi cewa ya sadu da ita, cewa da gaske take. An fahimta? Wannan shine bambancin. Kun fahimci bambancin Malik da Abu Hanifa ko? Shi Abu Hanifa rahmatullahi alaihi kuma wannan shi duk ya shi ma ya ɗauki wannan qada'in na Sayyidina Umar ne. Tunda Sayyidina Umar ya yi hukunci cewa idan dai aka saki labule to sadaki ya wajaba.
Sawa'un ta yi da'awa ko ba ta yi da'awa ba. Wato ko ta yi da'awa ko ba ta yi da'awa ba, mijin ko ya yi inkari ko bai yi inkari ba, ta ci sadaki gaba ɗaya. Wace mazhabar tafi daɗi ga mata?
Ta Malik.
Eh?
Ta Umar.
Eh?
Ta Abu
Ta Abu Hanifa. A ta Abu Hanifa, a kowane hali inda aka samu sakin labule kawai mace ta ci sadaki. Amma a mazhabar Malik kuwa sai idan ta yi da'awa, mijin kuma ya yi inkari, to sai ta je tana da shaida ɗaya. Shi dai wato dai sakin labule ɗin yana da amfani a gare ta, domin ya zamanto shahidul hal a mazhabar Malik, amma dole sai ta hada da rantsuwa za ta ci sadaki. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
أن زيد بن ثابت.
Cewa Zaid ibn Thabit.
كان يقول.
Ya kasance yana cewa.
إذا دخل الرجل بامرأته.
Idan namiji wato ya shiga da, wato ya tare da matarsa.
فأرخيت عليهما الستور.
Kuma aka sakar da labule a kansu, wato aka samu halwa, aka saki labule a kansu.
فقد وجب الصداق.
To sadaki ya wajaba. Wannan shi ma kun ga tare da Sayyidina Umar akwai Zaid ibn Thabit. Ga su dai duk su ne manyan malaman Madina. Amma Malik sai ya tafsili ya fassara maganar su, bai ɗauke shi a haka babu kaidi ba, sai da ya kayyade shi. Amma mazhabar Ali ibn Abi Talib sabanin mazhabar su, mazhabar Ali ibn Abi Talib kamar mazhabar Malik ce, cewa akwai wannan tafsilin kamar yadda muka ambata. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min hadisi an Malik.
أنه بلغه أن سعيد بن المسيب.
Ya riski riwaya ta gare shi, ta risku gare shi cewa Sa'id ibn al-Musayyib Ya kasance yana cewa.
كان يقول. إذا دخل الرجل بالمرأة.
Idan mutum ya tare da mace, wato ya kaɗaita da mace.
في بيتها.
A gidansu.
صدق الرجل عليها.
To za a gaskata namiji akan maganarta.
وإذا دخلت عليه في بيته.
Idan kuma ta shigo masa a cikin gidansa, ta zo suka kaɗaita da shi a cikin gidansa.
صدقت عليه.
To za a gaskata ta a kansa.
قال مالك.
Maliku ya ce.
أرى ذلك في المسيس.
Wannan ina gani a cikin wato da'awar saduwa ne.
إذا دخل عليها في بيتها.
Idan ya shiga wajenta, in ya kaɗaita da ita a cikin gidansu.
فقالت.
Sai ta ce.
قد مسني.
Ai ya sadu da ni.
وقال لم أمسها.
Shi kuma ya ce a'a, ban sadu da ita ba.
صدق عليها.
To sai a gaskata shi a kanta.
فإن دخلت عليه في بيته.
Idan kuma ita ce ta shigo masa suka kaɗaita da ita a gidansa.
فقال لم أمسها.
Sai ya ce ni fa ban sadu da ita ba.
وقالت قد مسني.
Ita kuma ta ce ya sadu da ni.
صدقت عليه.
To sai a gaskata ta a kansa. To kun ga Malik inda yake amfani da shahidul hal. Yanda yake amfani da shahidul hal. Idan a gidansa ne ta zo, ai idan a gidansu ne ya je, ai in dai mutumin kirki ne to yana kaffa kaffa, ba zai bararraje ya sake ba, duk da matarsa ce, halaliyarsa ce, amma ya je gidan surukai, ai akwai jin nauyin surukai. Saboda haka idan ta yi da'awar cewa ya sadu da ita, tana da'awar abin da ke saɓanin al'ada. Ta zama ita ce mudda'a alaiha, ita ce mudda'iya, ita ce take da'awa. Tunda abin da ta yi da'awarsa dama yadda zaka san mudda'i, wanda ya zo da abin da ya saba asali ko al'ada. Abin da ta zo da shi ya saba al'ada. Dan a al'ada idan mutum ya je gidan surukai yana kaffa kaffa, ba zai saki jiki ba. Dan haka sai a gaskata shi. Idan shi ya ce a'a ban sadu da ita ba, maganarsa za a gaskata shi, yake da shaida ɗaya. Ita kuma da inkari take yi. Saboda haka ita ce take da'awa, ai ita ce take da'awa, shi kuma yake inkari, sai a karɓi maganarsa. Dan haka tunda yana da shaida guda ɗaya sai ya rantse, shikenan sai a ce sadakin ki rabi zaki samu. Amma idan aka ne fa ya je gida, ta zo gidansa, in ta zo gidansa babu abin da zai hana shi ta ihun duk duniyar nan, ba abin da zai hana shi, saboda zai ce halattacciyarsa ce kuma gidansa ne, baya jin kunyar kowa, an san gidansa ne. Idan ma aka zo aka ce kai me ya faru, sai ce ina ruwanka, matarsa ce. To kaga a nan wajen idan ya ƙaryata ya ce a'a Ni ban sadu da ita ba, ta ce ya sadu da ni, wa za a gaskata ana? Ita za a gaskata, saboda al'ada tana tare da ita, al'ada tana tare da ita. To kun ga wannan shine tafsilin na Malik. Kun ga yadda Malik rahmatullahi alaihi yake tafiya da wato fahimta ta shari'a. Duk da an samu wannan qada'i na Sayyidina Umar, sai ya fassara shi kamar yadda ya fassara yadda ya zo daga wajen Sa'id ibn Musayyib. To idan kaɗaitar ba a gidansa ba ne ko ba a gidanta ba ne ba, a wani waje ne daban, to shi kuma ya za a yi?
Za a yi kiyasin.
Na'am?
Za a yi kiyasin halin shi ma.
Ya wani kiyasin hali? Wanda ya zo da wanda yake ashbahu, to me za ka gane ashbahu? Sai a ɗauki maganar farko, sai a ɗauki maganar farko. Shi kansa kaɗaituwar, in dai aka tabbatar da kaɗaituwa, to shi kenan alƙaulu ƙauluha, maganar ta ita za a yarda da shi. In dai aka samu kaɗaituwa, to maganar ta za a yarda da shi. Wannan tafsilin da Malik ya kawo, idan wajen da aka yi kaɗaituwar ya zama to tsakanin gidanta ko gidansa. Amma in suka je wani waje daban, in suka tafi wani waje daban, in dai aka tabbatar da halwa, in ta yi da'awa cewar ya sadu da ita, za a gaskata ta. To idan aka yi jayayya kuma fa a cikin kaɗaitar, rigimar ba an kasa tabbatar da kaɗaituwar, ba a samu kaɗaituwa ba, sai a yi rantsuwa. To waye zai fara rantsuwa? Na'am, wanda ya da'awa, kuma ya da'awa sannan kuma ya rantsuwa. Ita wanda yawa ita idan ta zo ta yi da'awa cewa ya sadu da ita, shi kuma ya ce bai sadu da ita ba, ko babu shaida ta halwa, babu shaida ta halwa, sai a ce ya rantse bai sadu da ita ba. Idan ya rantse shi kenan sai a sake shi da rabin sadaki. To idan ya ƙi rantsewa, in ya ƙi rantsewa ya ce kan haba akan sadakin za a ce sai na rantse, eh, automatic, eh, sai a test, a test ajuwan bala ya test ne za ta tabbatar, ya test za ta tabbatar da wannan. Ai ba kawar da idan bazawara ce ba, me test zai nuna?
Ina ganin ba sai an yi rantsuwa ba, ai
Na'am.
Shi ne mai rantsuwa ya kiran da ya kawai ta sadaki.
Ta ci sadaki automatic.
Eh, ai ya kiran da.
To ai kin rantsewar da yayi a matsayin me zaka ɗauke shi? Ka tuna fa hukunci ne na dukiya, tana buƙatar shaidu biyu. Yawwa, sai ta rantse, tun da kin rantsewarsa shaida ɗaya ce.
Ai ta ba da shaida cewa ai sun kaɗai shi.
A'a, ita bata ba da shaida sun kaɗai ta ba. Ai ta kasa tabbata, ai ba rigimar akan kaɗai ta bace, akan cewa ta ci sadaki 100% dan ya sadu da ita. Ita ce da'awarta. Shi kuma ya ce bai sadu da ita ba. Kuma babu abin da yake tabbatar da halwa, ba a samu kaɗaita ba.
A wannan ne ta rantsu.
To kaga a nan wajen sai a ce masa ya rantse. In ya rantse shikenan ya kuɓuta. Idan ya ki rantsewa to ta samu shaida ɗaya. To ita sai ta yi rantsuwa, sai ta samu shaida biyu, sai ta karɓi, sai a bata sadakin ta kamila. To shi kuma almasis ɗin nan da ake faɗa, saduwa ɗin nan, abin da yake tabbatar da wato in aka samu halwa, idan aka samu halwa za a iya samun halwa, an yadda da halwa, amma a samu saɓani tsakanin miji da matar akan ainihin saduwa ko rashin saduwa. Sai ta ce ai ya sadu da ita, shi kuma ya ce a'a shi bai sadu da ita ba, ya dai duk abin da namiji zai yi da matarsa, sai dai bai sadu da ita ba. To nan wajen shi ma nan maganarsa za a karɓa, maganar ta za a karɓa, maganar ta za a karɓa. Amma ainihin saduwar da take wajabta sadaki kamilan shine wato maghibul hashafa, Abin da yake tabbatar da haddi inda matarsa bace, inda ba matarsa bace. Abin da ke tabbatar da haddi idan da ba matarsa bace shine saduwa. Abin da yake wajabta yin wanka, idan taqal khitanul khitan, idan kaciya ta haɗu da kaciya, faqad wajaba al-ghusl. Abinda fuqaha suke cewa maghibul hashafa, wannan shine yake tabbatar da almasis, shi ake nufi. Saɓanin dukkan wani abu na talazzuzi, na jin daɗi da wato za su da juna, in dai bai kai ya zuwa ga wato ainihin saduwa ba, wannan baya wajabta mace ta ci sadakinta kamilan. Baya wajabta mace ta ci sadakinta kamilan, illa a wajen Imam Abu Hanifa wanda ya ce in dai aka samu khalwa, yayin da aka samu khalwan nan, sawa'un ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, ko abin da ya yi da ita ya kai ga masis ko bai kai ga masis ba, in dai aka samu khalwa, ta ce sadaki kamila. To kun ga a nan wajen shi ya ɗauki almasis ɗin da ma'ana alkhalwa. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, so tamassuhunna ay ku kwadaita da su. To amma wannan ba shine zahirin larabci ba. Zahirin larabci, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, shine Allah yana yin kinaya. Duk inda ka ji an faɗa almas wallams, abin da ake nufi saduwa tsakanin namiji da mace. Na'am.
Wannan ya ɗau hukuncin hawan ka.
Na'am.
Ya ɗau hukuncin hawan ka ko da su wajen wasa sun yi inzali ko?
A'a, ai shine nake cewa wanka wanda ake yi da idzal taqal khitanul khitan. Idan aka samu saduwa, amma idan ba a samu saduwa ba amma aka sami inzali, wannan yana wajabta wanka, amma baya wajabta haddi. Tunda baya wajabta haddi ba kuma ya tabbatar da cin sadaki 100%. Haka dalika baya halatta mace da aka sake ta saki uku mijinta na farko ya aure ta ko da an yi saki. An fahimta? Duk waɗannan hukunce-hukunce ne da suke da alaƙa da madhibul hashafa. Yana ɓata aikin hajji. Al'inzal yana ɓata aikin hajji. Ana ba shi hukuncin aljima. Idan aka sami inzali tsakanin miji da mata, wannan yana wajabta aikin hajji ya ɓaci. Dalili ko shine Allah ta'ala cewa yi fala rafatha wala fusuq wala jidala fil Hajj. Ar-rafath shine duk abin da yake jawowa ya zuwa ga sha'awa, kuma al-inzal shine kamilu shahwa. Inda ake bambanta su suwar din, wannan ya daga cikin al-ashbah wan nadha'ir. Akwai wuraren da suke hukunci suke suna kama daidai wa daidai wajen wanka da wajen karya azumi, da wajen ɓata hajji, da ɓata umra, amma suna bambantuwa wajen wato cin kamilus sadaq da kuma wajen halatta wadda aka sake ta saki uku ga mijinta na farko. Haka zalika suna bambantuwa wajen wajabta kafara wajen waɗansu malamai. A wajen yawa-yawan malamai, idan mutum ya yi inzali, azuminsa ya karye, amma ba zai yi kafara ba. Amma a wajen Malik zai yi kafara idan wannan inzalin da ya yi saboda shafa ne ko kallo ko zance, saɓanin idan ya yi bisa tunani. Idan ya yi inzali bisa tunani, to wannan kafara kawai zai, a ramuwa kawai zai banda kafara. To waɗannan da sa daga cikin furu ɗin. Na'am.
باب المقام عند البكر والأيم.
Babul maqami inda al-bikri wal ayim. Babun zaman da miji zai yi wajen matarsa da ya aura, albikir budurwa, wal ayim wato bazawara. Idan mutum ya yi sabon aure, in ya yi sabon aure, to zaman da zai yi wajen matar da ya aura amarya, akwai bambanci tsakanin budurwa da kuma bazawara. To wannan shine babin da Imam Malik ya kula. Wato yanzu mun gama, an yi aure, to sai kuma a gani da me za a fara, shine yaya zaman zai kasance. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم.
Daga Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm al-Qadi al-Madani. Wanda Imam Malik, Imam Ahmad yake ce masa hadithuhu shifa, hadisin sa waraka ne saboda amincinsa. Imam Malik ma ya yabe shi akan cewa kana min khiyari ahli al-ilm, yana daga cikin zababbun malamai. Na'am.
عن عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام المخزومي.
Daga Abdul Malik ibn Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi al-Madani. Na'am.
عن أبيه.
Daga babansa.
أن رسول
Shine Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a, ɗaya daga cikin manyan malaman nan na Madina guda bakwai. Na'am.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين تزوج أم سلمة.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya auri Ummu Salama.
وأصبحت عنده.
Kuma ta wayi gari a wajensa, wato ya kwana a ɗakin ta kenan.
نعم. قال لها.
Sai ya ce mata.
ليس بك على أهلك هوان.
Ai baki da wani wato kaskanci a wajen mijinki. Ahliki anan yana nufin al'ahal, shi mijinta kenan. Wato baki da wani rashin daraja a wajen mijinki.
إن شئت سبعت عندك.
Idan kika so ne kwana 7 a wajenki.
وسبعت عندهن.
Kuma ne kwana 7 a wajen su suma, kowace ɗaya daga cikinsu.
وإن شئت ثلثت عندك.
Idan kuma kika so ne kwana 3 a wajenki.
ودرت.
Sannan in kewaya.
فقالت.
Sai ta ce sallif, yi kwana 3. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi daga hadisin Ummu Salama, dan shi Abubakar ibn Abdurrahman. Kun ga zahirin wannan, shi Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham ay tabi'i ne, bai ga kissar ba. Amma kuma ai daga gidan su Ummu Salama yake. Ummu Salama ita ma makhzumiya ce. Makhzumiya ce, Hindu bintu Umayya al-Makhzumiyya. Saboda haka daga gidansu ya fito. To amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ga kissan ba. Saboda haka kun ga akwai irsali a wannan riwayar. To amma a riwayar Muslim ya ruwaito hadisin cewa daga wajen Ummu Salama ya ruwaito, sahibatul qissa, ita ce ma'abuciyar qissa. Ita ce ma'abuciyar qissa. Cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya aure ta, ya auri Ummu Salama bayan mutuwar mijinta Abu Salama. Abu Salama dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ta shayarwa. Dukkaninsu Suwaiba ta shayar da su. Da Abu Salama da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hamza ibn Abdul Muttalib, duk Suwaiba a kuyangar Abdul Muttalib ta shayar da su. Saboda haka dan uwanta, dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne minar raza'a. Yana daga cikin waɗanda suka yi musulunta a farkon musulunci, minas sabiqin al-awwali, wanda lokacin da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajensa, ya ga idansa ya kafe yana kallon sama. Yace innar ruha idza qubida ittaba'ahu al-basar. Rai idan aka ɗauki ransa sai ido sai ya kafa kai yana, sai ya kafu yana kallon ruhin nasa. To sannan sai ya rufe masa ido, yace Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين. Yace Allah ka ji kan Abu Salama, ka mai ka zamanto khalifansa a bayansa, a cikin 'yan bayansa, wato ka zamanto kai ne khalifansa a bayansa, kuma ka ɗaukaka darajarsa a cikin shiryayyun bayi. Ka واخلف في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين. Kuma ka ji kansa da mu ya rabbal alamin. Kun ga yanda kuma Allah ya masa, sai ya zamanto wanda ya kula da ƴaƴansa bayansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ƴaƴansa sai suka zamanto agolan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ko Ummu Salama da ya rasu sai ta ce to ina za ta samu miji kamar Abu Salama? Ta tuna abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace da ya ce mata, da ya ce duk wanda musiba ta same shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani lada a wannan musiba tawa, ka maye min da abin da ya fita alheri. To Allah zai a bashi lada a wannan masifar kuma ya musanya masa da abin da ya fi alkhairi. Tace sai ta faɗa, tace amma ina za ta samu kamar Abu Salama? Amma ta faɗa tana gaskatawa. To da ta gama idda, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo yana neman aurenta. Ta samu fiye da Abu Salama ko ba ta samu? Sai ce ya Rasulallah, aini a na tsufa, sannan gani da yara, gani kuma mai zafin kishi. Sai ce shekarunki na fiki shekaru, yaranki kuma suna wajen Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce riwayar Muslim. A kishi kuma Allah zai tafi miki da shi. Don ga wanda yake nuna kan cewar kishi, duk da yake mata shari'a ba ta yi musu rarauka a kai ba, amma illa ne. Tun daga shi da ta yi kuka da shi, ta ce Allah ya ce mata Allah zai tafi da shi, wato zai roƙa mata. A riwayar Nasa'i, zan yi miki addu'a Allah ya tafi da shi. A riwayar Nasa'i a cikin Amalul Yawmi wal Laila. To shikenan kuwa sai ta yarda ta amince, aka ɗaura aure. To kullum akwai ita Zainab binta Abi Salama, tana yar ana shayar da ita, tana yar ba a yaye ta ba. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam in yaje sai ya ce aina Zunnab, haka yake ce mata. Mun gani Zunnab, Zainab, amma sai ya mata laƙabi. Sun san irin ba za a ce tasgiri ba, tunda ba tasgiri bai ne. Zuwainib ce ita ce, na'am, Zunnab haka yake ce mata. Wato irin ɗan sa ɗan sunayen nan da Turawa suke ce ma nickname ga yara ko ga matan aure ma yana da kyau, yana sa mutum ya sake. Ita uwar ita kanta za ta ji daɗi cewa an so ‘yarta, an so ‘yarta duk da agola ce. Ya ce aina Zunnab, sai ya ganta. To har sai Ammar ya kula cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tare bane saboda Zainab. Rannan kawai sai zo ya fincike ta, yace ta kawo ta nan. Da yake Ammar ibn Yasir shi kuma ɗan uwan Ummu Salama ne minar Rafa'a, sun sha nono tare, saboda haka yana shiga wajen ta, muharramin ta ne. Sai ya ɗauke ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce aina Zunnab, aka ce ina Zainab. Sai wata daga cikin 'yan kabilar ta ce ai Ammar ya ɗauke ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to yau zan shigo. To shine sai ya zo ya tare da ita. To da ya tare da ita, bayan ya wayi gari, shine sai ya gaya mata wannan hadisi. An ce da zai fita ne, a wata riwayar a cikin Muslim, sai ta kama rigarsa kar ya fita, tana so ya zauna. Shine sai ya ce laysa biki ala ahliki hawan, ai baki da wato rashin daraja, rashin matsayi a wajen mijinki. A wata riwayar ta Muslim, inna laki inda ahliki karama, kina da martaba, kina da daraja a wajen mijinki. Wato kar ta ɗauka kan cewar bai damu da ita, saboda ita Ummu Salama ana maganar kyanta, kuma ga makaminta, Makhzumiya ce. Dan lokacin da take gaya ma mutanen Madina cewa ita 'yar Umayya al-Makhzumi ce, ba su sun ji dai, ba su yadda, tunda sun san wane ne shi, sun san kuma gidan, ba su gaskata ta ba. Saboda yanda suka yi, suna daga cikin, ita Ummu Salama tana daga cikin wanda suka yi hijira zuwa Habasha, duk hijiran nan guda biyu. To saboda haka sai suke ganin kamar ba da gaske bane. Sai da tukuna wata ran za a tafi, sai suka ce ta rubuta, sai ta ce musu da Allah tana da za ta bayar da wasiƙa a kai ma ɗan uwanta. To da suka je aka tabbatar yar ce, 'yar gidan ce. To shine fa sai suke ganin matsayinta, suke daɗa ƙara girmama matsayinta.
To saboda haka tana da matsayi, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar mata da hankali, yace kina fa da daraja a wajen mijinki. Mun ga haka ake so a rinka nuna in ka ga mace ta yi wani abu wanda za ta sa ta rinka jin kamar ba ta da kima ko wani abu, ka daɗaɗa mata, ka faɗa abu wanda yake hankalinta zai kwanta, ta san cewa fa ita ma fa da ita ake, ita ma fa tana nan daren dan. Ba Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf ba? Ku yi zamantakewa da su da kyautayi, da kyautayi, amma ba kallon kai sai dai ai maka ba, kai ba za ka yi ba. To shine ya faɗa mata wannan hadisin sallallahu alaihi wasallam, yace in kina so sai in kwana 7 a wajenki. In ne kwana 7 a wajenki, to duk mata na ma zan yi kwana 7 a wajensu. Ma'ana baki da wani fifiko akan sauran. Zan iya zama kwana 7 a wajenki, to amma in na zauna kwana 7, to kowa ma sai na zauna kwana 7 a wajenta, duk da ke sabuwar aure ce. Amma in kuma kina so, zan yi kwana 3 a wajenki, sannan bayan na yi kwana 3, sannan in so mu kewayowa a kan sauran. Kowa ne mata kwana ɗaya ɗan tamar da nake musu. To wannan sai wannan zahirin hadisin kenan, cewar mace wadda take bazawara kamar Ummu Salama, haƙƙinta idan aka yi mata wato idan, afwan, na janye kalmar haƙƙi saboda wannan matsala ce saɓani. Idan aka aure ta, miji zai zauna a wajenta kwana 3, sannan bayan ya zauna kwana 3 sai ya ci gaba da kewayawa. Wannan kwana 3 ba zai rama shi akan sauran ba. Amma in tana da zaɓi, in ya zauna a wajenta kwana 7, to kowa ma sai ya mata kwana 7. Ita ba ta da wani abin da ya keɓance ta na ƙari. Ba wai in ya yi mata kwana 7 sai a cire 3 a ce nata ne, sannan ya rama ma sauran hurhudu hurhudu ba. Kowa bakwai bakwai zai mata. Saboda haka zaɓin abin da aka bata na fifiko kwana 3 ne. Zaɓin abin da aka bata na fifiko kwana 3 ne. To wannan kwanaki da ake yi a wajen matar da aka aura amarya, a haƙƙinta ne ko haƙƙin mijin ne ko haƙƙinsu ne su su biyu? Idan aka ce haƙƙin mijin ne, in aka ce haƙƙin mijin ne, yana da dama ya haƙura. Ko? Yana da dama ya ce to shi ba zai yi kwana 3 ɗin a wajenta ba. Ya ce ai uwar gida dole kula da ita. An yi mata kishiya, sannan ya je ya tare a wajen amarya kwana 3 bata gan shi ba, da ku kullum ba dare ba rana ana tare. Ai gaskiya yana duba da halin da take ciki. Wannan tunda haƙƙinsa ne ya fasa. In aka ce haƙƙinsa ne, yana da laifi? Ba shi da laifi. Wani ƙaunin kuma ya ce a'a, ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙinta ne. Haƙƙinta ne. Ma'ana in haƙƙinta ne, idan bai yi ba za ta iya kai shi ƙara wajen alƙali. Alƙali kuma ya lizumta masa cewa sai ka je kai mata kwana 3. Shi ne ma'anar haƙƙi. Shi ne ma'anar haƙƙi. Ƙauli na uku kuma suka ce shi ne ƙaulin Baji. Al-Imam al-Baji ya ce haƙƙinsu ne su su biyu. To me yake nufi da haƙƙinsu ne su su biyu? Eh?
Sasanta.
Na'am? Su sasanta. Kun ji abin da ya ce. Ya ce wa qad haka al-qadi Abu al-Hasan al-Qabisi ya haikaito cewa annahu haqqun lahuma jami'a, cewa haƙƙi ne nasu duk su biyu, wa huwa qawlun sahihun indi. Dan haka ƙauli ne wanda yake ƙauli ne ingantacce a wajena. Ma'anarsa shine cewa alƙali ba zai lizumta ba, tunda saboda janibin cewa shi ma yana da haƙƙi, amma kuma ba zai hana ta ba saboda janibin tana da haƙƙi. Saboda haka zai zamanto cewar haƙƙi ne a kansa, wato ya yi mata Don kyautatawa. Daga cikin abin da zai nuna kan cewar haƙƙi ne, wato abin da yake ƙarfafa cewa haƙƙinsa ne, inda ya ce wato laisa biki ala, wato laisa laki, laisa biki ala ahliki hawan, baki da rashin daraja a wajen mijinki. Waga abin da za a yi, ma'anar wannan cewar zaman da zai wajenta, wato abu ne wanda yake nuna darajarta. To ko abu wanda zai nuna daraja ba zai zamanto haƙƙi ba, bai zamanto wajibi ba, abu ne wanda za a yi na karama, na kyautatawa. To a bisa wannan, yana wannan zai ƙarfafa cewar yana daga cikin husnul mu'ashara, kyakkyawan zamantakewa, kyakkyawan zamantakewa, kyakkyawan zamantakewa ne. Kuma wannan haƙƙin sai idan mutum ya ƙara aure ne ko mutum bai ƙara aure ba. Ma'ana ko mutum ba, ko sabon aure mutum ya yi, ba ta zo ta samu kishiya ba, haƙƙinta ne sai ya yi waɗannan kwanakin a wajenta. Ma'ana ba zai ƙirƙiri tafiya ba, ko kuma ko tafiya ta zo ba zai yi ba, ko kuma zaman kamar yadda malaman Shafi'iya suka ce zama ne na dindindin zai zauna, hatta sallar jam'i sai ba zai je ba, hatta sallar jam'i ba zai je ba. Duk da yake wannan ƙaulin abu ne wanda yake a marjuhi, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ƙauli ne marjuhi. Su abin amma gaskiya suna da fuska cewa suka yi idan muka ɗauke shi akan cewa haƙƙi ne na mace, ya zama to wajibi. Ita kuma sallar jama'a jam'i muka ɗauke ta ma akan cewar halartar ta wajibi ne, ya zama to haƙƙin Allah ne ko? To an samu cin karo tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin bani Adam, wanne za a ƙaddamar? Wa ya gaya maka? Haƙƙin Allah ai na yafiya ne, Allah yafewa yake, ɗan adam ko ina keke da keke ɗan adam yake. Shi sa a shari'a idan haƙƙin Allah ya ci karo da haƙƙin ɗan adam, sai a ƙaddamar da haƙƙin ɗan adam. Eh ma Nasiru, ba shi yasa ba idan zuwa sallar juma'a za ta sa a ci mutuncin mutum, ana bin sa bashi, aka ce wannan uzuri ne ya takhallufi saboda tsare mutuncinsa, haƙƙin ɗan adam ne, sai aka ƙaddamar da shi akan haƙƙin Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai ya zauna. Zaka je kana kiyasi kuma sai ka tambayi malamai kafin kai hukunci. Wannan su. Na'am.
Ramuwar azumi an ce, bisa ramuwar azumi aka ce biyan bashin Allah shi.
Fadainullahi ahaqqu bil qada. Bashin Allah shi yafi cancantar a bayar, wato shine aula ta fuskar cancanta. Amma ba wai yana nufin kan cewa shi za a kaddamar wajen bayarwa ba. Ba wai shi za a kaddamar wajen bayarwa ba. Yanzu idan mutum ya mutu yana da haƙoƙi wanda daga ciki har da zakka da bai fitar ba. Kuma ya zamanto cewar da wanne za a fara, haƙƙin mutane ko kuwa ta hasa za a yi tare da haƙƙin Allah wajen zakka? Haƙƙin mutane za a biya, biyan bashi za a yi.
Allah ya saka.
To saboda koyaushe malamai suna faɗan wannan ka'idar, bashin haƙƙin Allah an gina shi akan almusamaha, haƙƙin ɗan adam an gina shi akan almushaha. Almushaha wato ƙauro na ɗan adam da rashin yafiya. To a haka dai su suka faɗa malaman Shafi'iya, duk da yake maganar su magana ce wadda take marjuha, magana ce wadda take marjuha, tunda fita sallar aje ai sallah a dawo kwana zai yi? Ai ba cewa zai je ya kwana ba, duk minti nawa ne, minti 10, minti 15 ya je ya dawo. To sai dai su suna duba da kan cewa wannan minti 15 ɗin haƙƙinta ne ya zauna ya yi mata a unsi. To idan kun ga idan har malamai suna faɗan wannan, to ina kuma ga wanda yake zai je wajen abokai, gashi ya yi sabon aure, zai tafi ya je ya yi ni a majalisa, ko ya je ya yi ni a hirace-hirace, abokai sun zo ya zauna tare da su maimakon ya je ya zauna tare da iyali. Wannan fa duk haƙƙinta ne yake shiga.
To wannan yana ƙarfafa a maganar cewa wannan an gina shi ne akan husnul mu'ashara, kuma musamman wajen farin yayin da aka fara aure akwai abubuwa waɗanda suke kamar yadda shi Alƙadi Abul Walid al-Baji yake faɗa, yake cewa a manufar wannan ta'anisul mar'a, ɗebe ma mace haso, ta bar gidansu ta zo wani gida daban, wataƙila bata taɓa zuwa wani gida ta kwana ba tun da aka haife ta, bata taɓa zuwa wani gari wani gida ta je ta kwana ba, a zuwa ɗauke ta tsagwaranta a kawo ta nan wajen, tana buƙatar ta'anis, abinda zai ɗebe mata haso. Ka wani abin mamaki da na taɓa gani shekara yau 1989 kenan ko? Shekara wajen kusan 33. Wani bawan Allah ɗan Spain ya musulunta. To akwai ɗan uwansa musulmi yana karatu a jami'ar Ummul Qura da shi da matarsa a Makka. To ya musulunta, shi wannan sabon musulunci a can kan duwatsun Spain yake, a kan duwatsun yake yana kiwon awaki, makiyayi ne ya musulunta, yana neman matar aure. Sai shi wannan wanda yake Makka, matarsa yar jami'atu Ummul Qura, akwai yar ajinsu wanda asali yar Indonesia ce amma haifaffiyar Jidda, sai ta haɗa su, mutumin nan ya taho, aka zo aka ɗaura aure a gaban mu, mu ne shaida. Ana ɗaura auren nan kashe gari zai ɗauke ta su tafi. In sun je Spain ba a babban birnin za su zauna ba, a lokacin nan babu salula, ba wayar salula, baya jin yarenta, ba ta jin yarensa, baya jin turanci, Spanish kawai yake ji, ita kuma daga larabci sai Indonesia sai ɗan turanci, shi ko turancin ma babu. Haka suka ɗauke ta suka danƙa shi a hannunsa, daga shi sai ita ya tafi da ita. Shine wani abokinmu a wajen ɗan Amerika ne ce yana mamakin tawakkalin musulmi. To yanzu mace da aka je aka yi mata irin wannan, ba ka lura da hikimar shari'a ba na a zauna wannan kwana 7 tare da ita ba a fita ko ina ba, don ta samu ta'anis, samu ɗebewar haso. Ya ce wa bastiha, da kuma ta samu sakewa, wa izhabu ma yalhaquha min al-inqibat wal khajal, da kuma irin abin da zai samu gare ta na kunya da matse da rashin sakewa, ya zamanto har ta riga ta saku, ta saba da shi. To shi yasa wannan shine yake ƙarfafa maganan malaman da suke cewa ba wai sai idan mutum yayi sabon aure ba ne akan wata matar. Da yawa muna fahimtar cewar idan kai amarya ne akan uwar gida za ka yi mata wannan. Amma daga cikin malaman malikiya, daga cikin malaman malikiya rawa Abul Faraj an Ibn Abdul Hakam. Riwayarsa Muhammad ibn Abdul Hakam daga cikin almajiran Malik shine kan cewa wannan za a yi hukunci da shi ga namiji ko da ita ce kaɗai matarsa, ko da ita ce kaɗai matarsa sai ya yi mata wannan haƙƙi na zama tare da ita a kwana 7 idan budurwa ce, kwana 3 idan bazawara ce. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن حميد الطويل.
Daga Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil.
عن أنس بن مالك.
Daga Anas ibn Malik.
أنه كان يقول.
Cewa shi Anas ibn Malik ya kasance yana cewa
للبكر سبع.
Mace wato budurwa tana da kwana 7 da za a zauna a wajenta.
وللثيب ثلاث.
Mace kuma bazawara kuma tana da kwana 3.
قال مالك.
Wannan hadisin Anas haka ya faɗe shi, amma a cikin Sahih Muslim ya ruwaito ya ce shi Humayd Tawil ne arrawi an Anas, Humayd Tawil ne anan, amma a cikin Muslim ba zan iya ya kwanta mu wanda ya ruwaito, yana cewa da zan ce Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da ba zan yi kuskure ba, na san dai ya ce mina sunnati kaza.
Ya daga cikin sunna kaza. Wani kun san kuma abin da yake malamai hadisi suka yi haɗu a kai, da kuma ma abin da yake mafi rinjaye wajen malaman usul, shine cewa idan sahabi ya ce sunna ne kaza, to ma'ana sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ba shi hukuncin abin da ake ɗaukakawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kamar wato ambato ne na kan cewa sunna ce cewa mace budurwa za a yi mata kwana 7, bazawara za a yi mata kwana 3. To sai dai tare da tafsilin da muka ambata a cikin hadisin farko na Ummu Salama, cewa idan ita bazawara ta nemi a yi mata kwana 7, to ba za a ce a yi mata kwana ukunta ba, sannan a kwana hudun da aka cike mata shi za a yi sauran kwana hurhudu. A'a, in ta zaɓi a yi mata kwana 7, to ta rushe wancan kwana 3, kowa ma 7 za a yi mata, kowa ma 7 za a yi mata. Wannan shine zahirin hadisi. Kuma in kuka kula, ai shi ne ma yafi dacewa da adalcin musulunci. Ta riga abinda ake nema na rashin sabo da rayuwar aure, ita ta riga ta sani, ta san barin gida, ta san zuwa wani gida daban, sannan kuma ta zo ta ce a yi mata kwana 7 ita kaɗai, sauran kuma suna can suna kallo suna jira. To sannan su kuma a ce to kuma wannan ukun kina nan kin samu, sannan hudun za a ƙara musu. In dai ta zaɓi a yi mata 7 ɗin nan, to su ma duk bakwai bakwai za a yi musu. Na'am. Na'am. Eh, sabon lale. To sai an yi gabaki ɗaya an juya. Kaga kenan idan su su huɗu ne, in aka yi mata 7, ta biyu za a uwar gida a yi mata 7, ta biyu a yi mata 7, ta uku a yi mata 7, sai bayan kwana 21 sannan za a dawo wajen. Ta janyo wa kanta. To amma ai kun ga irin rahama ta addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, yace in shi'ti sabba'tu laki wa in sabba'tu laki sabba'tu li nisa'i. In kin so ne miki tasbi'i, ne miki kwana 7, amma ne miki kwana 7 su ma sai ne musu kwana 7. Na'am.
قال مالك.
Maliku yace
وذلك الأمر عندنا.
Wa dhalika al-amru indana, wannan shine al'amari a wajenmu, wato shine zaɓin mu a cikin a wajen shine zaɓin mu a cikin saɓanin malamai, saɓanin waɗanda suka ce babu bambanci, kamar yadda yake mazhabar ahlur ra'ayi, mutanen Kufa da suka ce albikru wa thayyib fil qasami sawa, cewa da mace budurwa da bazawara duk ɗaya ne su a wajensu. Haka zalika wadda ma ta zo sabuwa, in ta zo ta haɗu da wadda take a wajensa, duk a wajensu duk ɗaya ne. Fama jalasa inda tsari'a hasabaha bihi, abinda duk ya zauna a wajen wadda ta zo sabuwar amarya, to zai mata hisabi a kansa, ya zauna a wajen sauran matan. Saboda haka in bazawara ce ya aura ya mata kwana 3, to sauran ma duk sai musu kwana 3. Mazhabar malaman Kufa kenan. Ce shi yasa Malik bai zaɓi wannan bai ce wa zalikal amru indana, abinda Anas ya faɗa shine al'amari a wajen mu, shine abin aiki da shi. Waɗansu malamai wannan duk shi yasa in kaji Malik ya ce wa zalikal amru indana, to akwai saɓani, akwai saɓani. To a cikin saɓanin wannan shine zaɓin sa. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
فإن كان له امرأة
idan yana da mace
غير التي تزوج
ba wadda ya aure ta ba, wato ba amaryar da ya auro ba,
فإنه يقسم بينهما
to zai raba tsakaninsu
بعد أن تمضي أيام التي تزوج بالسواء.
Da bayan kwanakin wadda ya aura sun riga sun shuɗe, bisawa, daidai wa daida.
ولا يحسب على التي تزوج ما أقام عندها.
Ba zai lissafa ba zai yi lissafi akan wadda ya aura, wato irin gwargwadon abin da ya zauna a wajenta ba, wato ba zai biya wadda ya aura ba, wato ita wannan abin da ya zauna a wajen wadda ya aura ba zai biya sauran waɗanda yake sauran matansa na gida ba, ya ce su ma zai rama musu. Shine ma'ana dan ishara ga raddi ga maganar kufiyina, cewa wannan sabon wato sai in ya cika kwana 7, to sannan kuma sai ya koma ya ci gaba da lissafi. Idan alal misali yana da mata biyu ne, Yana da mata biyu, yau ya kwana wajen uwar gida, a ranar ta biyu sai ya yi aure. Ba a tare ba, ya gama zamansa wajen uwar gida. Ran da zai zauna wajen ta biyu sai aka tare da amarya. Sai amarya budurwa ce ya kwana 7 wajenta, ko bazawara ce ya kwana 3 wajenta. To idan ya zo bayan ya yi wannan na amarya, yanzu kuma daga ina zai fara? Daga ta gaba. Ba zai koma ya ce zai fara a fresh da uwar gida ba. Ba zai yi haka ba. In yi haka ya yi zalunci ko bai zalunci ba? Ya yi ma uwar gida double kenan. Sai ya koma wajen wadda dama daga wajen ta aka karɓa, sai ya je ta wajen ta biyu. Sai daga nan zai fara lissafi. In ya je ta biyu sai ya koma wajen uwar gida, to sannan kuma sai ya dawo wajen amarya. Shikenan lissafi yanzu ya juye. Lissafi yanzu ya juye. Sai ya zamanto daga uwar gida sai amarya sannan ta biyu. Lissafi ya juye. Na'am. To.
Malam, wannan suna Hanabila da suka ce ba za mu
Za a rufe sai ya yi sabon muƙaddima sai a gama wata za a
Na'am, to subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am. Hanafiya. Yawanci ai dama yawanci abin da yake faruwa kenan, ko sun ga hadisin sun masa wani tawili, su ɗauka akan cewar wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amma ba haƙƙi ba ne, mustahabbi ne. Amma ban ga taujihin su ga wannan hadisin ba. Su sun ɗauki wannan hadisin in shi ti sabba'tu laki wa in sabba'tu laki sabba'tu li nisa'i. Saboda haka sai suka ce babu bambancin da ya ce zai yi ma a Ummu Salama zai mata tasbi'i, zai mata kwana 7, ya nuna kan cewa da bazaura da budurwa duk ɗaya ne. Suka ɗauki hadisin a malaman Madina suka ruwaito. Kuma suka ce dukkaninsu suna da alfarma. Ya hujjarsu shine gashi Ibn Abdul Barr ya faɗa, in sabba'tu laki sabba'tu li nisa'i wa in shi'ti thalathtu. واحتجوا أيضا بقوله صلى الله عليه وسلم من كانت له زوجتان ومال إلى إحداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. Kace wanda da yake da mata biyu ya karkata zuwa ga ɗaya zai tashi ranar alkiyama gefen jikinsa shanyayye ne. Haka suka ɗauke shi haka. Eh? Ai cewa suka yana daga cikin rashin adalci. Haka suka ce. Na'am. Saboda ai hadisin lil bikri sab'un wal thayyibi thalathun, hadisin Anas, sun ce bai tabbata cewa marfu'i ba ne. Bai tabbata cewa marfu'i ba ne. Na'am. Tsari da ango zai ce ma uwar gida ta dan ƙara masa kwanaki in ya cike kwana 3. O bazawara ya aura ya kwana 3 kuma ya ce ma uwar gida ta daɗa ƙara masa waɗansu kwanakin. Eh to haƙƙin nata ne, in ta ga dama ta bashi babu laifi, amma shi ma me ya zafi? Me ya zafi? Kana gani, kuna gani fa, ku duba fa jama'a, wannan yana da muhimmanci. Wannan yana da muhimmanci saboda a waɗansu abubuwan da maza suke babu ruhin rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tasarrufinsu. Ku duba fa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ummu Salama da zai tafi ta riƙe shi, ya ce laysa laki, laysa biki ala ahliki hawan, baki da tozarta ko rashin daraja a wajen mijinki.
Yanzu ita uwar gida idan aka yi mata wannan bayan yayi kwana 3, bayan ga zafin an mata kishiya, ga zafin an yi kwana 3, sannan kuma ya nemi wani ƙari. Wannan wani irin nuna mata cewa ita bata isa ba kenan. Haba, ba ma ya bari ba ita ta ɗanyi da kanta. Da kanta, ko ya je yawo mata wata kyauta ta gigitarwa wadda za ta fahimta cewa ga abin da yake so. In kuma ta danne kyautar ta ce ba za ta bayar ba, ba ce ba shi da su. Na ma Nasir, bari mu kan tambayar jama'a. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Mace ce mijinta ya mutu kafin su tare, sai aka ce ta kabar kwana 40 za ta yi. Daga baya ta ji karatu bayan shekara 2 da mutuwar mijin. Menene matsayin takabarta? To ya danganta a duba a ta yi aure a cikin waɗannan kwanaki a wata 4 da kwana 10 ko ba ta yi ba. Idan ta yi aure a cikin wannan wata 4 da kwana 10 bayan kwana 40, to wannan aure an yi shi cikin idda. Dole a ɓata shi ta cika, ta zo ta yi ma wannan idda, ta yi masa idda shi mijinta na biyun da ta aura, ta yi masa idda. Sannan idan ta yi idda sai a duba daga kwanakin da aka ɗaura aure zuwa abin da ya mata saura na idda. Kamar alal misali an ɗaura mata aure wata 2 bayan mutuwar mijin nata, to abin da bata yi ba wata 2 da kwana 10, to bayan ta yi iddar wannan sai kuma ta zauna wata 2 da kwana 10, to sannan sa iya dawowa da mijin nata na biyu a aura, a yi aure. Idan kuma ba ta yi aure ba bayan kwana 40 ɗin ne ba ta yi aure ba, to za ta yi istighfari a kan sauran kwanakin da ba ta yi hukunce-hukuncen takaba ba na ihdad, shine a kwalliya da ta rinka yi da sa lalle da gyaran gashi da ado wanda bai halatta ta ba a cikin wannan kwana 4, wata 4 da kwana 10, sai ta nemi gafara Allah akan wannan. Amma tunda bata ƙara aure ba, ba ya aure cikin idda ba, illa iyaka za ta ɗauki waɗannan kwanakin da suka riga suka wuce sun zamanto a cikin iddarta. Amma abin da bata yi ba na iddar na hukuncen ihdad shine na takabar, sai ta nemi gafara Allah akan saba ma Allah da ta yi, duk da yake ta yi ne bisa kuskure. Shi yasa mutane wato a rinka fatawa wajen waɗanda suke masana shari'a, rinka fatawa wajen waɗanda suke masana shari'a, malamai waɗanda suke sun san fiqihu da kuma alƙalai waɗanda su ma sun san fiqihu suna hukunci da shari'a. Amma ba kowane malami da yake wa'azi dan ya tsaya yana wa'azi wannan zai mayar da shi ya zama to faqihi ba. Saboda haka a rinka taka tsantsan. Yanzu irin wannan fatawa ina yawan ji mata suna bugowa su yi wannan tambayar cewa an ce idan takaba kwana 40 ce. Babu 40 ba ta da wani ma'ana a cikin rasuwa idan aka yi. Ba ta da wani ma'ana. Kwana 3 shine ya zo da ma'ana kan cewar mace ba za ta yi wato rashin ado ba a fiye da kwana 3 akan duk wani wanda ya, duk wani ɗan uwanta ko wani nata wanda ya rasu in ba mijinta ba. Mijinta shine za ta yi wata 4 da kwana 10. To amma cewa 40 ba inda 40 ta zo a dangane da sha'anin mutuwa. Na sai kuma wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan hajiya, amin. Wannan matsayi da aka samu na associate Allah ya sanya albarka, amin. Malam, wuri ne ake so a bayar jingina rumfar kasuwa da kuma gida, kuma dukkansu akwai ɗan haya a cikinsu. To tsarin jinginar zai kasance a shari'a ga wanda zai jingina, tunda an tuntuɓi na ciki sun ce ba su da halin jinginar. Ayo, ai jingina ba za ta yi tasiri, ba ta da alaƙa da haya. Ita jingina ai raƙabar rumfar, wato ma'ana wannan rumfar mallakar ta, takaddun rumfar shine za a mallaka ma wanda ake yin jinginar, wanda aka karɓi bashin a wajensa, sai a bashi takaddun.
Shi ko ɗan haya zai ci gaba da zamansa a ciki, yana biyan hayar ga shi wanda ya karɓi bashi, wanda ya bayar da jingina. Zai rinka biyan masa bashi. Ba zai yiwu a ce dan ka karɓi jingina kuma a ce kai ne za ka bayar da rumfar haya ba, ka ringa karɓar kuɗin haya. In kai haka ya zamanto kan cewa ka ci riba, ka ba da bashi, an baka jingina, kuma bashin ya kawo maka amfani. To kuma dukkan bashi da ya kullu salafin jarra naf'an fa huwa riba. Dukkan bashi da ya kawo wa mutum amfani, wannan riba ne. Haka zalika a gida ɗin ma. Saboda haka wannan shi hukuncin jingina daban. Abinda kawai ba a so, idan jinginar ta koma hannun wanda ya karɓa, in ta koma hannun wanda ya bayar da ita jingina, ya zamanto shi ne yake kula da ita. Kamar alal misali, a ɗan hayar, kuɗin hayarsa ya ƙare, sai ya koma ya je ya shiga cikin gidan. In ya koma ya shiga cikin gidan ba da sanin shi wanda aka ba ma jinginar ba, to kamar ya ɗora hannunsa akan ginin ne. Amma in da saninsa ne cewa ya koma ya ci gaba da zama a gidan, amma dai takardu suna hannunsa, to dama abin da ake so ita jingina ta bayar da aminci ga haƙƙi, cewa yayin da mutum aka kasa biyansa haƙƙinsa saboda tsiyacewa, saboda rashin kuɗi, bashi ya haɗiye dukiyar mutum, ko kuma saboda rasuwa, shi wanda ya karɓi jingina shine a haƙƙo biha, shi yake da haƙƙi a kanta. Ma'ana in dai ba a biya shi haƙƙinsa ba, to shi yake da haƙƙin a sayar da wannan jingina a biya shi haƙƙinsa, abin da ya saura ya koma wajen magada ko kuma ya koma wajen mai ita wanda ya samu karayar arziki. Alaikum salam.
Wato akwai waɗansu abubuwa da suke yawo a cikin al'umma, wanda abubuwan da aka jero, waccan tambayar ta mai ta kaba ta kwana da wannan matsalar jingina da kuma kamar ta uku, akwai su da yawa. Ta uku ita ce wacce take hawa ne da za ka ji mutum ya ce ai ba a wankan janaba sai da waɗannan abubuwan, waɗannan guda uku nan da waɗansu suna nan da yawa a cikin al'umma. Da haka ni a fahimta ta, wallahu alam, ɗaya daga cikin maganin su shine kamar ku limamai a kan wakala yawan faɗar su a kan mutane, saboda galibi mutane suna yawo, amma sai wanda ya ɗanci a wajen karatu ɗan yanzu kamar jingina, duk ƙauyawa da masu ba da jinginar gona da in ka ba mutum jingina, sai wai ka ba shi zai amfani da shi, ba kuma dabba ba ce da aka ce za ta ce a'a, gonar dama shi zai karɓa ne shi ma dan ya noma, yana nomawa ga kuɗin ka a hannunsa kuma ga gona. Suna nan da yawa. Da haka ya shawarar da ba a kawai ɗan sun zaɓo su ɗan yau su ɗan
Haka ne. To ni haka ni ban taɓa ma jin wannan maganar ba ta ukun nan. Wai a ce wai mutane suna yaɗa cewar wankan janaba kawai ana yi ne idan an yi zina. Eh, shi ma wani ma wai aka ce an yaɗa wai mace mai ciki ba a sakinta. Shi ma duk suna daga cikin wannan abubuwa na ruguza shari'a. Jahilci ne yana nema ya yawa a cikin al'ummar mu. Allah ya yaye mana. To menene kai Nasiru kake cewa?
Mace ce aka aure ta.
Mace ce aka aure ta?
Budurwa ta fa.
Eh.
Sai mata wajen kwana 7 nan. Sai ko da zaɓin kishin wancan uwar gidan ya kai mata wata ɗaya, wani yaran da ke mata wata ɗaya ne tunda uwar gidan za ta iya.
Ko wai uwar gidan ce maimakon, wato saboda haushi sai ta je ba mako ɗaya ba ma je kai mata wata ɗaya. To kai baka san gatse ba? Sai kai aiki da gatse. Idan mata ce ta baka, sai ka ce na gode, na gode, kai mata tukuici, amma ka ce ba za ka yi ba, ka gode. Wato ku kula yanda ina son mu rinka kula da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya yake, wato yake ta'amuli da gidansa. A gida ne wanda yake nuna soyayya da rahama ga iyalansa, da tabbatar musu da karamarsu da darajarsu da martabarsu. Ba kamar yadda waɗansu za ka ga suna ɗaukan kan cewa mecece me aka yi mace ba, mace kamar riga ce ka cire ta shikenan ka aje. Irin wannan tunanin da waɗansu suke yi akan mata, a tunanin jahiliya ne. Amma mu duba yadda tunanin sunna yake, yadda tsarin sunna yake ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mu'amala da mata, ko mu rinka koyi da shi. Kuma albarkar karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karanta su ba kawai suna koya mana hukunce hukunce ba ne, su ne mana tarbiyya, su ne mana tarbiyya mu ga yanda Allah madaukakin sarki ya sanya shi, wato ya zamanto shine cikamaki, shine samfur na yadda mutum ya kamata ya kasance a rayuwarsa. Allah ya ba mu koyi da sunnarsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'ar bayinka. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Allah ka ji kan iyayenmu ka gafarta musu. Allah ka shirye mu ka shirye zuriyarmu. Allah ka amintar da mu daga dukkan bala'i. Ka amintar da mu a cikin iyayenmu. Ka amintar da mu a cikin iyalanmu. Ka amintar da mu daga bala'i a cikin 'ya'yanmu. Ka amintar da mu daga bala'i a cikin addininmu da dukiyoyinmu da mutuncinmu. Akwai 'yan uwa waɗanda suke buƙatar addu'a, sun yi wasiya a musu addu'a. Allah ka san buƙatunsu, Allah ka biya musu buƙatunsu. Akwai wanda aka tsare shi tsawon shekara 4, har yanzu ba a san abin da ya yi ba, yana cikin matsi. Muna roƙonka Allah ka farraja masa, Allah ka kawo masa mafita daga gare shi, daga gare ka. Allah, waɗanda yake an yi garkuwa da su, Allah ka sake su, Allah ka kuɓutar da su daga hannun azzalumai. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Allah ka danka shugabancin wannan ƙasa tamu ga mafi soyuwar waɗanda suke takara a wajenka. Allah, ka san waɗanda suke takarar nan, Allah kai ne mafi sanin mu da su. Allah kai mana zaɓi, zaɓi daga gare ka. Allah ka danka ragaman mulkin ƙasar nan ga wanda yake mafi soyuwa a gare ka, wanda yake zai fi kawo maslaha ga al'umma, zai fi kawo maslaha ga ƙasar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.